'Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri namu mai albarka, Abin da Ka Shuka, a kuma wannan tasha tamu mai albarka ta Wisal Hausa TV. Yanzu za mu ji wani bawan Allah, balma daga cikin manyan bayin Allah, annabawan Allah, wanda ya yi wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya girbi wannan abun cikin ɗan lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, mu kula da cewa laifin wani yana dangantaka da irin yanayinsa. Wataƙila mu ji abin da wannan annabin ya yi. Annabi daga cikin ulul azm, sai kai mamakin ya wannan abin da ya yi har ya haifa masa abin da ya haifa masa. E to ai shi babba ne. Ana cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, abinda kubutattun bayi manya-manya suka yi wanda yake wannan abin mai kyau ne, to sai kaga wani in ya yi shi za a ce ba mai kyau ba ne saboda darajarsa ta ɗara waɗancan. ‘Yan uwa, a gurguje abinda za mu kawo ƙissa ce wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu labarinta. Wannan ƙissa tana cikin littafin Sahihul Bukhari, da haka ingantacciya ce, da lamba ta 74. Har wa yau a cikin Sahihul Bukhari ɗin ya sake ruwaito wannan maganar ko wannan ƙissar da lamba ta 7478. Wani annabi ne wannan? Annabi Musa ne, annabin Allah, wanda ƙissarsa da Fir'auna a cikin Alƙur'ani ta fi zuwa da yawa, aka fi ambatatta fiye da sauran annabawan. To amma wannan ba tsakanin shi da Fir'auna ba ne za mu faɗi ƙissar. Wata ƙissa ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayar. Wani kuskure ne annabin Allah Annabi Musa ya yi, sai Allah ta'ala ya yi masa ladabi na irin tsakanin Allah ta'ala da annabinsa. Me ya faru? Manzo sallallahu alaihi sallama ya ba da labari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wata rana wani mutum ya zo ya tambayi Annabi Musa, wane ne ya fi ka ilimi? Annabi Musa sai ya ce ba wanda ya fi shi ilimi. A wata riwayar, hal ta'lamu ahadan a'lamu mink? Qala la. Ka san wani da ya fi ka ilimi? Sai ce a'a. Bai ce Allahu a'lam ba, domin Allah ya fi kowa ilimi. Ko da babu kowa a duniya wanda ya kai ilimin Annabi Musa kamar yadda ya sani a lokacin, to ya kamata ya jingina abun zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wata riwayar kuma kai tsaye ya ce ana, ma'ana ni. Annabi Musa ya ce shi ne ya fi kowa ilimi. Wannan kissa Annabi Musa ne ake nufi, ba wani annabin ne daban ba. Kamar yadda sai da rigima ta taɓa kaurewa a tsakanin Abdullahi ɗan Abbas, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma Al-Hurr bin Qais, ɗan kawun ko kuma ɗan baffan Abdullahi ɗan Abbas. Shi Al-Hurr yake cewa wannan annabi Musan ba Annabi Musa ba ne wanda aka faɗa a cikin Alƙur'ani, wani annabi ne daban. Shi kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce a'a, Annabi Musa ne. Ƙarshe har Abdullahi ɗan Abbas ya tambayi wanda ya fi su ilimi, Ubayyu bin Ka'ab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masanin Alƙur'ani. Ubayyu bin Ka'ab sai ya gaya wa Abdullahi ɗan Abbas, to ni ka ji abin da manzon Allah ya ce, wanda abin da manzon Allah ya ce ya tabbatar Annabi Musa ɗin ne alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam da ya haka, sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa, bala, ina ba haka ba ne, akwai wani bawa daga cikin bayina, ka je wajensa. Ya zan yi in je wajensa ya Allah? Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ka samu kifi ka yi guzuri da shi ku tafi. Kifin matacce wanda za ka yi amfani da shi za ka ci. Duk sadda ka rasa wannan kifin ka neme shi ka rasa, to nan wannan mutumin yake. Allah ta'ala ya ba da wannan kissar a cikin Suratu Al-Kahfi. A Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya faɗi dalilin fitar. Suratul Kahfi ta kawo yadda manzon Allah Annabi Musa ya fita wannan tafiya ɗin tare da yaransa. Alƙur'ani kuma ya faɗa sun tafi tare da yaran nasa. Amma ashe kaji dalilin fitar, kuskure ne Annabi Musa ya yi, sai Allah ta'ala ya tura shi neman ilimi zuwa ga wani bawa nasa. Annabi Musa ya tafi da shi da yaransa, wanda riwaya ta tabbata har zuwa su Abdullahi dan Abbas cewa Yusha'u ne bin Nun. Annabi Musa ya tafi da wannan fatahu ɗin, sai da suka kai inda sun wayi gari, Annabi Musa ya ce atina ghada'ana, ba mu abincinmu mu ci, wato wannan kifin. Sai yaron Annabi Musa ya ce ina aina manta kifin nan gashi fa inda muka tsaya a wajen wani dutse, iz awaina ila sakhra fa inni nasitu al-hut, na manta da kifin nan a wannan gurin. Annabi Musa ya ce a to ai nan ne babban inda muke nema. Annabi Musa ya dawo ya zo daidai wannan gurin, inda daga nan ne ya samu hanyar da ya shiga a cikin ruwa, ya yi ƙasa har ya je ya tarar da wannan bawan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun samu wani bawa namu, bawanmu na gari. Annabi Musa ya je ya samu wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake ce masa Khidr. Annabi Musa ya je ya samu wannan bawa, ya kuma nemi wannan bawa da cewa zai bi shi ya koya masa daga cikin abin da Allah ya bashi. Wannan bawa na Allah, daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa Annabi Musa, Annabi Musa, kana kan wani ilimi wanda Allah ne ya sanar da kai shi, ni ban san shi ba. Ni ma ina kan wani ilimi wanda Allah ne ya sanar da ni shi, kai baka san shi ba. Wannan shimfiɗa ce ta fara tafiyar su ta karatu. Haka suka tafi da Annabi Musa. A farkon abin da ya faru, bayan sun shiga jirgin ruwa, wasu bayan Allah da suka ɗauke su miskinai sun ɗauke su kuma bigaire nawalin, kamar yadda manzo Allah ya ce, ba tare da sun karɓi wani abu na kuɗi na jinga na wannan ɗauka da za su yi masu ba. Suka ɗauke su a haka, suna cikin tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani hankaka ya sauka saman ruwa, ya yi ƙoton ruwa haka, sai Khidr yake cewa Annabi Musa, ka sani cewa wannan tsuntsu da ya yi wannan ƙoto a cikin ruwa, da ilimina da naka duka in an haɗa bai tauye komai a ilimin Allah ba, sai idan wannan tsuntsun ya tauye wannan ruwan har za a gane yanzu ruwan teku ya tawaya saboda wannan tsakurar da ya yi, to sannan ne da ilimina da naka in an haɗa za su tauye ilimin Allah. Kaga yana ƙara nuna wa Annabi Musa kenan a lokacin da aka tambaye ka wanda ya fi kowa ilimi, Allah ya kamata ka ce. To ba ma Allah ba tukuna, yanzu ga wani Allah ya taho da shi, ya koro, ya taho da Annabi Musa wajen shi dan ya haɗu da wanda ya fi shi ilimi. To shi ma wanda ya fi shi ilimin kuma ga abin da yake cewa game da dan a gane ilimin Allah taska ce. A daidai wannan lokaci kuma sai Khidr ya ɗauki gatari, abin mamaki, kawai sai ya kama sarar gefen wannan abin nan kwale-kwale da suke ciki, wannan jirgin ruwa da suke ciki. Khidr sai ya ɓalle wani allo daga wannan jirgin ruwan wanda ya zama ya masa aibi. Annabi Musa sai ta san masa, ya za ka ɓalla abu idan jirgin ruwan ya nutse da mu mana, mutane sun ɗauke mu kyauta, kai kuma ka zo ka ɓalla jirgin ruwa. Ya ce ba na ce duk abin da na yi, na ce ba za ka iya tafiya da ni ba, na ce duk abin da na yi ba ruwanka. Ya ce to ya haƙuri, mantuwa ne. To yanzu shikenan, sai manzo Allah ya ce karan farko yanzu Annabi Musa mantuwa yi. Aka ci gaba da tafiya. A lokacin da aka ci gaba da tafiyan nan kuma shikenan sai suka je kawai sai aka ci karo da wani yaro matashi, son kowa kin wanda ya rasa. Ana zuwa wajen wannan matashin, kawai Khidir sai ya samu wannan matashin sai ya tsinke masa kai. Ubay bin Ka'ab da yake kawo labarin wannan hadisi sai yake nunawa da kansa yadda manzo Allah ya nuna, sai ya nuna yatsunsa haka kawai sai fit abu, wato abu ɗaya nuna sauƙin abin. Khidir kawai sai ya haka sai ya tsinke kan yaron nan sai ya yadda. Annabi Musa, a ya zaka kashe rai, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ya zaka kashe rai Kuma tsarkakakkiya ba tare da ta yi wani abu ba. Ya ce a shikenan, shi ma dai aka ba shi uzuri, to in ka ƙara shikenan, to shikenan. Ana uku kuma suka je gari suka nemi a ba su masauki, aka hana su. Amma tare da haka Annabi Musa yana kallon Khadir, sai ya zo wata katanga za ta faɗi ta mutan garin, sai ya zo ya tada masu wannan katangar, ya miƙar da ita sambal, ya ce a ya za ka yi haka? Laushi ita lattakhadta alaihi ajara, inda ka ga dama ka ce su dan biya ka mana, ka ce su ba da wani abu, mu ma sai mu amfana da shi tunda sun hana mu masauki. Kawai shikenan, yanzu an zo ƙarshe. Khidir sai ya ce wa Annabi Musa, to mun zo ƙarshe, ba ma sai an gaya mai to kai laifin, a haza firaqu baini wa bainak, yanzu to ƙarshen kenan, mun zo ƙarshe. Wanda a ƙarshe ya ce to kuma amma baka bi na bashi, zan gaya maka dalilan da duk waɗannan abubuwan da nai. Kuma sai ya faɗi dalilan. Wannan dalilan da ya faɗa, ya faɗi dalili duka. Wancan za a ƙwace jirgin, maimakon a ƙwace gara ya masa aibi, domin sarkin da ke kwata bai kwatan mai aibi. Wannan yaron in aka bar shi zai halaka gaba ɗaya abin nan iyayensa, zai ɓata su. Allah ya san haka, sai ya sa Khidir ya yi wannan aikin. Da haka da iyayensa su lalace gara shi rayuwarsa ta tafi. Wannan na ƙarshe shi kuma ba dan mutan garin aka yi ba, dan marayu aka yi da mahaifinsu ya bar masu dukiya tana nan ƙarƙashin katangar. To yanzu Annabi Musa menene abin da ya haɗu da shi sakamakon kuskuren da ya yi? Babban abin da ya haɗu da shi, yan uwa, a wannan kissa idan mun kula, shine ya haɗu da cewa ya wahala, ya sha wahala. Ya faɗa shi kansa ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kai, mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu, mun haɗu da wahala. Kaga kenan ashe sakamakon wancan kuskure da ya yi da aka tambaye shi wa ya fi ilimi, maimakon ya maida al'amari ga Allah sai ce shi ya fi ilimi. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. To menene ya samu ya girba sakamakon wannan abin da ya na kuskure? Sai ya zama ya girbi cewa Allah ya ba shi wahala tun a duniya. Allah ta'ala ya yi punishin ɗin shi, ma'ana Allah ta'ala ya masa abin da zai gane cewa eh, lallai ya yi ba daidai ba. Ashe ɗan uwa, duk wani abu da za ka yi, ashe ko na furta baki ne, ashe ko furtawa ka yi, ashe ko faɗa ka yi, abin da ya zama ba daidai ba, to idan ya zama cewa ka yi shi, to lallai za ka iya samun wani horo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan horon kuma sai ya mai da kai hayyacinka. Allah ta'ala ya sanya mu masu komawa hayyacinmu yayin da muka yi wani abu ya zama cewa kuma mun ga mun girbi wani abu wanda ya mai da mu hayyacin namu, wanda ya nuna sakamakon abin da muka shuka kenan shine wannan wanda muka girba ɗin. Ya yan uwa, kuma mu gane wannan baya tauye daraja annabin Allah da komai, domin kuwa dama can annabawan Allah a wajen saƙon Allah da suke iso wa al'umma shine ba sa kuskure ko kaɗan. Amma a rayuwa ta ɗan adam irin waɗannan darussan suna faruwa da mu ma mu koyi darasi. Allah ta'ala ya sa mun koyi darasin, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.